Wa an yakuna satiran, dole ne hijabi ya zama ya sitirce wa ra'aha, gabanta da bayanta. Fala ya kuna shafafan yara min wara'ihi launun yasta basharataha. Bai halatta ki sa riga ko ki sa hijabi ko ki sa mayafin da za a iya ganin alaman jikinki da waje ba. A ga iyakan inda hannun riganki ya tsaya, daga nan kuma jikinki ne nan wajen, wannan bai zama hijabi ba, wannan haramun ne. Bai halatta ki sa hijabin da yake shara-shara ana iya hango kalan atamfa ko leshi da kika sa a ciki ba, bai halatta ba. In kika sa irin wannan hijabin, da ke da wacce ba da sa hijabi ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ba hijabi kika sa ba, sunan wannan hijabi hijabun nifaq, hijabin munafunci. Ki za ku ji tsoron Allah, wannan ɗabi'an da mata suke su bari. Akwai wani ɗabi'a da yau ya shigo mata wanda da sun san asalin waɗanda suka ɗauko wannan ɗabi'a, jama'a, da ba su yi shi ba. Za a ga mace ta ɗinka hijabi, amma hijabin kaɗai za ta sa, za ta sa t-shirt ne da wando, sai ta ɗaura hijabin a sama, kana kallon wandon a waje. Wannan munafinci ne. Ba san mace da sa wando ba. Abin da aka san mace mai mutunci da shi shine ta ɗaura zani, kuma in ta sa hijabi, wannan hijabin ya rufe dukkanin zaninta, shine ka'ida. Amma a yau an zo ma 'yan boko da irin waɗannan abubuwa na batsala, abubuwa na fajirci da lalacewa, kuma sun ɗauka suna ganin wai wayewa ne da birnantaka. Asali waɗanda suka fara wannan shigantakan Turawa ne na yamma. Su kuma suna sa wannan wani mayafi ne mai kama da babban riga irin na Yahudawa, wanda suna fita da fita ne irin na tsirara, suna zuwa wajen shaƙatawa suna iskancinsu. Ana nan 'yan fim suka je suka ɗauko mana wannan tsiyan, suka zo da shi Lagos. Daga nan aka yaɗa shi a ko'ina a ƙasan nan. Wai wani fashion ne gashi nan ake yi. Wallahi ba fashion ba ne, munafinci ne. Shi sa in kin ji wannan wa'azin, ki ɗora ma kanki, in Allah ya da daga yau ba za ki ƙara ba. Ƙaddara ma wandan kika sa, ki ɗauko zani ki ɗaura mana ki rufe shi. Za ki zo za ki ji mai malamai za su faɗi game da irin wannan shigan da kuke yi. Allah ya kiyaye. Wa Allah ya kuna dayyikan, wannan hijabin kar ya zama mai kunci wanda za a fitar da shi a ɗinka shi da kuke cewa fitted, ya bayyano hajami a adha'iha, wanda zai riƙa bayyana kaurin dantsanta. Idan mace ta sa hijabi, ana son hijabin ya gaza bayyana siririya ce ko mai ƙiba ce. Amma muddin ya zama kin sa hijabi amma za a iya gane girman jikinki, to ba hijabi kika sa ba, saboda yana bayyanar da yadda jikinki yake. Kin yaudari kanki kuma kin.